Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce nan gaba kaɗan wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta za su zamo tarihi. Ku biyo mu a cikin shirin namu domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga al'ummar ƙasar nan, musamman matasan da suka wato su ƙara haƙuri kan halin matsin rayuwa da suke fuskanta a halin yanzu. Tinubu ya bayar da tabbacin cewar halin da 'yan Najeriya ke fuskanta a yanzu za su zamo daɗi a nan gaba. Gwamnatin tasa za ta yi aiki tare da matasa a dukkan matakan da za ta riƙa ɗauka, ba kuma wato za ta yi wato shakkun ɗaukar kowane mataki da zai kawo ci gaba da haɗin kan Najeriya ba, a cewar shi Tinubun. Shugaba Tinubu ya ƙara bayyana cewa hakan ne ranar Alhamis a fadar gwamnatin ƙasar, yayin da ya karɓi bakuncin shugabannin matasa na jam'iyyar APC daga jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. Shugaba Tinubu ya ƙara cewa ya fahimci irin raɗaɗin da 'yan Najeriya ke ciki. Ya yi rantsuwa ga ƙasarsa cewa ba zai yi shakkar ɗaukar kowane irin mataki da zai samar da ci gaba da tabbatar da haɗin kan ƙasar nan ba, ko da kuwa za a ci gaba da shan wahala. Matakan farfaɗo da tattalin arziki kan ɗauki lokaci kafin a fara ganin alfanun su, ya ce a ƙara haƙuri kaɗan. To a gefe guda da 'yan Najeriya da dama suna ta faɗin cewa haka tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ringa gaya musu, kuma har ya sauka daga kan mulkin ba su ga canji ɗin ba, kuma gashi ya ƙara gadar da su ga shugaba Tinubu. Kar da ya manta a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin labarai da ɗumi su na gaskiya waɗanda babu ƙarya a cikinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.